Da kariya daga sharrin abokin gaba daga Iblis da dangoginsa. To mu nemi tsaron daga wajen Allah. Kamar da Allah ya tsare ya tsaro. Allah madaukakin sarki ya ce, wannan kaina sai muka tseratar da shi, wannan kaina lokacin da muka tseratar da shi, ahlahu ajma'in, da ahalinsa da baki ɗaya, sun shafi ‘ya'ya ne, mata, wanne je ya yarda daga gidan da wanne. Ya Allah ya ce sun tsira da su ga baki ɗaya. Allah ka ba mu kariya da tsaro daga sharrin gabanin.
إلا عجوزا في الغابرين.
Wannan taro wanda bai sami shiga cikin ajma'inan nan ba kadai da ajuzan, sai wata tsohuwa da masifar shaidan ta aka kiran addini, tana ji tana gani ba ta yarda ba, ta tsere da masu imani ta baki ɗaya, sai ita Allah ya ware don ita ba ta yarda ba. To ita kan zahiri tana cikin waɗanda suka wanzu cikin azabar Allah har abada, kafin ya cuta mata, amma mai da ta zaba.
ثم
Allah ya tsare. Ci gaba.
ثم دمرنا الآخرين.
Kawai ya ce ita kawai aka zarga, a'a, ai kafirin ba ita ce ta yi ba. Kuma bayan halakar da ita da barin a cikin wanzuwa cikin azaba, Allah ya ce dammarnan akari, muka wato taka-taka da wato sauran duka. Mana yakan ce muka darkake sauran wanda suka zo bayan ita da kuma gaba da ci gaba.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Wa innakum, kuma tabbas ku ya jama'ar Quraisha wanda ba su musulunta ba suke aran gama da cikamakin annaba shugaban manzanni lokacin zuwa musulunci farkon lokaci, wanda a wancan lokacin Quraishawan Maka wanda wannan mugun hali ya shafe su suke ja da gaskiya. To ai ku ba ci ma zaune ba ne, kuna fatauci, kuna tafiye-tafiye a bayan ƙasa kuna gani. Wayannakum, tabbas ku ya Qurayshawa mu kuna biyawa ta kan garuruwansu, kuna zuwa kuna wucewa domin lokacin fataucinku, wato sai kuna bin kufaifai, ga inda suwana suka zauna sai kango, ga masarautar suwa ne ta haɗe da ƙasa, ga inda aka yi gonaki aka ɗebi arziki yau ba komai ya zama faƙo. Kuna wucewa ku na yanzu ku biya ta garuruwan wannan wanda suka ja da Allah musbihin, ku wuce lokacin sallah asuba kun zo garin kun wuce. Ba wannan kawai ba, ba ku da sakaci wajen neman abin duniya har ila yau. Wabin laili, tafiya kuke dare da rana, wabin laili, da daddaren ma kuna wucewa ta wayannan kufaifan majiya daɗin da, masu cika bakin da, masu kuɗin da, an yi an ci an cinye. Yawa, wabin laili, har daren in kun zo za ku ga irin wannan guri. Afala taqilun? Duk da haka ba za ku hankalta kusan cewa duk abin da shaidan yake jan hankalinku yake zuga ku da shi na makami, na kuɗi, na ƙarfin ƙuruciya, na wayo, na zaman birni ko na ƙauye, daidai bai musu magani ba. To ai da ku sai ku hankalta kar ku bi inda suka bi. Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Afala taqilun? Shin to ba ku hankalta ba? Ci gaba.
وإن يونس لمن المرسلين.
Annaba da manzanni da al'ummomin da aka aiko ba faɗaya ba ne ko biyu ko goma. Har ila yau, wa inna Yunusa, kuma tabbas annabi Yunus, huwa Zunnun, shine ma'abocin kifi. Wa huwa ibn Matta, shine dan Matta. Wa huwa ibn manene al-ajuzi, wato dan wannan gyatuma allati wacce ta kasance nazala alaiha, da guri ya yi ɗimi ya yi ɗimi, ya taso sai ya sauka ga wannan gidan gyatuma mai daraja da mutunci. Nazala alaiha Iliyasu, Iliyasu ya sauka a wajensa, a wajenta. Fastakhfa indaha, ya ɓuya a wajenta dan kangararru sun tada ƙayar baya, min ƙaumihi, na daga sharrin mutanensa, sai da ya shafe sittata ashhur, wata 6 yana ɓoye a gidan wannan dattijuwa, saboda waje ta yi ɗimi. Ya gaya musu tauhidi, sun ce ina wuta su wada. Allah ya tsare mu. Wa Yunus, shi Yunus da ake magana a kansa a lokacin, sabiyun, yana jinjiri, ya menene, yarda'u, yana shan nono. Wa kanat ummu Yunus, ita mahaifiya annabi Yunus din, wato tattakhizu takhaddumuhu bi nafsiha, ita take ɗawainiyar shi annabi Iliyasa da ya ɓuya a wannan gurin da karan kanta. Wala menene, wala tadakir, ba ta neman abin da zai biya ta ajiye anhu daga gare shi, wato karamatan, saboda tana girmama shi. Wannan da ya bakin jini akan faɗar gaskiya ya zo yana gudun hijira, wato tuqaddiru alaiha, yana wato girmamawa a gare ta. Summa tarakaha, sannan kuma sai ya bar wannan datti da tarakaha Ilyasu, sai Ilyasu ya bar wannan gurin bayan watannin nan guda 6 da ya ɓoye a wannan gurin. Ba fa ya tsaya ba ne, ya bunduma uwa duniya, wala hiqabil jibal, ya hau duwar watsu ya tafi bakin aikinsa. Wa kana, kuma ya kasance, qad da ayayi kira mene libniha Yunus, ya yi wa'azi ya kira ɗanta Yunus. Fa menene, fanu biya, sai aka bashi annabci. Sai annabi Yunus san kasan lokacin ba a rufe annabci ba, da ya karɓo musulunci a wajen Ilyas, sai kuma Allah sai ya baiwa Yunus kuma haƙila yau shi ma ya zama annabi. Ya zama Allah yana ba shi labarin abin da zai je ya bayyana wa mutane. Gaba ina ne, a wace aya ne? Kuma shi Yunusa tun da yanzu an ba shi annabci, to bayan annabi ma manzo ne. Allah ya ce laminal mursalin, wallahi Yunus yana daga cikin manzanni. Ci gaba.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Da ya doka ita gaskiya nan, ka duba annabi Ilyas nan fa ya zo ya gudun hijira, sanadin zamansa ne ma ya yi wa'azi har annabi Yunus ya musulunta, aka ba shi annabci. Shi kuma Ilyas ya bankaɗa ya gaba, ya hau duwatsu ya tafi bakin aiki. To bayan annabi Yunus ya zamanto annabi manzo, to tsuguni ba ta ƙare ba. Shi ma sai nasa mutanen suka yi kansa, ya dinga wa'azi ana kangare masa, yayi nan su yi can, yayi nan su yi can. Kai, ya duba ya ga waɗannan mutane ba imani, ga kangara, ga mugunta iri-iri. To sai ya wata fahimta, saboda sun riga sun tuƙaƙe shi, sai gaggawa ya bi ta wannan fahimtar da ya yi. Ya ce tun da dai mutanen nan marasa imani ne, addini ne ba sa so, to in gudu in bar inda suke saboda sun yi laifin rashin imani. Ya ce a gani na wannan ba zai zama laifi ba. To sai ya tashi ya tafi ba tare da Allah ne ya ce tashi ka rabu da su ba. To ashe kuma a wannan matsayinsa gujewa kangararrun nan tun ba a riga an ba shi izini ba ya zamanto kuma shi damuwa ce a gare shi, Allah bai so yi haka ba. Sai zama kuma inda zai wucen dole sai an ƙetara kogi. Kogin nan ba ka hau gora ka wuce kainin kaya da ƙarfin ƙirji ka haye ba, dole hawa ake yi ta kan jirgin ruwa. Ya zo bakin tashar jirgin ruwa, an dankare jirgin ruwa da lodi, ya biya kuɗinsa, ya ce shi za shi, shi ma duk da shi a tafiya aka tafi. Sai da aka yi zama cikin teku, aka je high sea, doron ruwa inda ya fi ko'ina zurfi, sai jirgin dinga tangaɗa fakakakakaka ya can haka tangal tangal. Ashe shi wa'azin nan da yake yi, mutane duk da ba su nuna sun gane ba, ashe sun gane laifi ne yake kawo bala'i. Sun gane Allah ne madogarar bayi a tudu da ruwa, a doron teku da dandanin ƙasa. Daga ce ka jama'a, injiniyoyin jirgi, wannan jirgi meye kafin a taso ba a tudu ba? Aka ce garau yake. Gaban injiniyoyi ya ce ba komai a ciki, ba komai. Eh, ya ce to lalle to akwai wani laifi da wani yayi ana. Ai Allah baya haka. Dole mu yadda mu muka yi laifi kawai. Jama'a, waye laifi da Allah ya bayyana kansa, shi sai a jefa shi a ruwa mu samu mu tsira. Kowa ya ce wallahi ni da iya sani na ni ba san wani abin da na yi ba. To annabi Yunus shi ma da ya baro makangara dan sun ki yadda, ya fasarta kansa akan shi yayi laifi. Jama'a, waye wani laifi? Ya taho aka abin na saka ce to tunda abu ya yi kiki kaka, ai Allah ya san wanda ya yi. Jama'a, mu yi ƙuri'a, a rubuta sunayen duk yawan fasinja, a ƙara da guda ɗaya tak a ciki ya zama shi ya yi laifin, a sa ɗaya. To wanda aka mutsuka aka mutsuka, ya zo ya ɗauka ya ɗauka, aka duba ba kai ba ne wannan, ba kai ba ne wanda ya ɗauka, kai laifi, ya ce to shi ke, ko ya faɗa ko kar ya faɗa, masanin gaibu Allah ya nuna shi. Ina aka zuba ƙuri'a, kowa ya ɗauka. To sai ya zamanto a ce tafiyan nan da ya yi, sai Allah ya kira ta iz abaqa, lokacin da ya gudu, wato ba a bashi izini ba, ya je ilal fulki, zuwa ga wannan jirgi almashhur wanda ya cika tab da lodi, ya samu ya shiga ciki. To da aka zo aka yi ƙuri'a, fakana
فساهم فكان من المدحضين.
Fasaha sai shi ma ya ɗauki ƙuri'ar, duk da shi a cikin wanda suka jefa suka ɗauka kenan. Fakana sai ya kasance minal mudhadin, cikin wayanda aka yi galaba a kansu, shine bai ci ba. To kaga suka ce to a ƙuri'a a kanka ne, kai ne baka ci ba. Wanda duk zai zauna a jirgi sai wanda ya ci zaɓe. Tunda baka ci ba, ban da kai. Ya za a yi? Ka ce sai a jefa shi a ruwa. Da kama sai aka zunduma shi a ruwa. Bayan ya ruwa, sai zama akwai wani irin manyan kifayen nan na ban tsoro, shi kuma yunwa ta kama shi can, yana ganin abin da zai faɗa a ruwa sai so da ka samu wani babban buhu kansa ya shige cikin cikinsa. Wanda suka ci zaɓe suka wuce, wanda ƙuri'a ta faɗa a kansu suka faɗi. Yanzu nan an yi ciko-cikun ƙuri'a, wanda ya ci ya faɗi ko kuwa wanda bai ci ba ne ya faɗi. To kuna tsammani tsawon zamani zai mai da gaskiya ta koma ƙarya ko ƙarya ta koma gaskiya? To da haka do masu murɗiyar zaɓe, in ka ɗauko wannan gurin aka yi bayani sai sun shiga, ko su zama wanda suka hayan ko wanda yake kuma su suka faɗi, wanda ya faɗin kuma ga abin da zai biyo baya. Allah ka ɗora mu akan daidai. Shi gaba.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahu al-hut, wannan irin manyan kifaye a kai kana tsammani sai an yi wani yanka an yi kaza, faltaqamahu al-hut, sai wannan irin babban kifi ya lankwame shi soko biyar ciki. Wa huwa alhali shi mulim, yana wanda aka zarga a ya baro kangararrun bayi bai jira izini ba. Ci gaba.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To, shikenan sai Allah ya nuna shi da ya ja shige sokor cikin kifi ta dama yana tare da Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ce babu abin bautawa da gaskiya illa anta, sai kai ya Allah. Inni lalle ni Annabi Yunus dan Matta, subhanaka, tsarkaka sarauta ta tabbata gare ka. Mun ba kai ka kuɓutar da ni ba, ba yadda zan yi. Na yi kirari ba wani ɓoye-ɓoye, inni lalle ni Annabi Yunusa kuntu, na kasance min zalimin, cikin waɗanda suka ƙwari kansu da kansu. Ba a bani izini ba na taho, sai yanzu na gane. To, a gaba madaukakin sarki Allah ya ce walaula annahu, in ba dan ya kasance tabbas shi Annabi Yunus kana ya kasance minal musabbihina, cikin wanda suke yin tasbihi su mai da komai ga Allah, ba shirka ba shakka ba kokwanto ba, lalabisa, wallahi da ya zauna fi batsanihi, cikin wannan kifin da shine kabarinsa, ila yaumi yub'athun, zuwa ga yinin da za a tada talikai, da can zai zama kabarinsa. Amma tun da ya dawo zuwa ga Allah, to ba magani irin tauhidi. Sai Allah ya tausaya masa. To kaga shi Allah fa'alul lima yuridu ne. Yace da nan ne kabarinsa. To amma tunda Allah in ya ga dama ya bashi ya zama kabarinsa, in ya ga dama ya cire shi ya zama ba kabarin ba, sai ya bar maganar zaman kabarinsa, ya dawo madarai, ya dawo da shi duniya bakin aiki. Wanda Allah ba mai wannan. Ci gaba.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Fanabadnahu, Allah ya ce sai muka jeho shi fil ara'i, cikin wato faƙo, bil ara'i, a tudu inda yake dandani, ba tekun ba. Amma fa ko mahaukaci ne kai kasan an wahala, ko ba haka ba? Domin an ce min yaumihi, ran nan ne abin ya faru, ran nan aka harar da shi, ya ka jeho shi waje. Fi kaulin kenan. Aw ba da salasatin, ko kuma sai da ya kwan uku tukuna sannan aka jeho shi ya waje. Aw sab'ati ayyamin, ko kuma sai da ya kwan bakwai yana tasbihi a cikin kifi, Allah ya sa aka jeho shi waje. Wata kaulin ma an ce sai da ya kwan 40. Wa huwa saqim, a lokacin ya zama ba da lafiya, duk gashin kansa da jikinsa ya nannaɗe, ya ci kurkuɗe saboda tsabar wahala. Ka duba fa gudun masu laifi yayi, ya kira su sun ƙibi, laifi ne abin da suka yi. Gaggawar barin masu ɓarnar kafin samun izini shi ya jamar wannan. Kuma da ya zo shaiɗan na so ya cuce shi, Allah bai yarda ba, sai ya zamanto ya yi ta yin tasbihi, sai Allah ya karɓi tasbihin, sai ya fitar da shi, amma ba ya da lafiya. Ci gaba.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Wa ambatna alaihi, yara. Wa ambatna alaihi, sai muka tsirar alaihi sama da shi, shi yana ƙasa, shajaratan, wata irin bishiya ta yaryaɗi, ba wacce take kafa tushe ta sama ta bazara sa a inuwa ba. Kasan mu abin da za mu zata, in dai mutum na nema ya sami inuwa, yaryaɗi ne zai mai inuwa ne, ko kuwa bishiya wacce take ta ɗaga sama.
To shi Allah sai ya sa masa shajaratan, wata irin bishiya mai albarka ta musamman, min yaqatin, ta daga kabewa, wasu suka ci kankana. To kaga mu da za a ce aka yi inuwa sai a ce wani babban kurmi. To sai Allah ya ce min yaqatin, da daga wato kabewa ko kankana, shi yana ƙasa, sai Allah ya kare shi da kudaje kuma ba za su zo su taɓa shi ba. Ubangiji da ikonsa kuma sai ba da iko da safe da yamma sai wata barewa sai ta zo ta tsaya daidai inda yake zaune, sai ya tsotsi nonanta, kuzarinsa yana ta dawowa. Wa ke dawo da shi? Allah. Wa ya halatta barewar? Allah. Wa ya bata nonon? Allah. Wa ya sa ya dace da jikinsa? Allah. Na tare da Allah ba zai taɓe ba. Ci gaba.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Wa arsalnahu, sai muka aiko shi, muka ce koma kai manzo ne, ci gaba da wa'azi, ila mi'ati alfin, zuwa ga mutane 100,000, aw yazidun, ko ma sun fi 100,000 da 20,000 ko da 40,000. Aka ce koma ɗora wa'azi daga inda ka tsaya. Ci gaba.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Fa'amanu, ashe dama duk wa'azin nan da yake sun gane gaskiya yake faɗa. Ranar da ya tattara nasa ya nasa ya tafi ya shiga jirgi ya bar gari, sai suka yi babban taro. Ce jama'a a taro, a taro, a taro, mai wa'azi fa ya bar gari, ya bar gari. Aka ce ya bar gari, kun san kuma dai gaskiya yake faɗa ko? Suka ce a kowa ya sani, kawai dama ganganci ne. Ya ce da yanzu ya za a yi? Ce to ai kowa a garin na ai akwai makaranta tarihi, an san yadda aka yi da su wani da suka an san yadda aka to yanzu ya za a yi? Aka ce to ai tuba kawai, dan in ba haka ba abin da zai zo baya in ya ɗebe su ba zai bar kowa ba. Ba amanu ko? Sai suka yi imani, wato da wa'azin da suka ya ce tun da dama can sun gane. Ubangiji a gaba ya ce
فآمنوا فمتعناهم.
Famatta'anahum, yake nan sai muka ba su jin daɗi, ga abinci, ga abin sha, ga tufafi, ga karatu, ga tsoron Allah. To amma fa a duniya ne, wato ɗan jin daɗi ne ilahi ya zuwa ga lokacin da kwanan kowa zai ƙare. Ci gaba. To Jimala Aminu Yusufu ya ce ya ga idan mutane na so a tsaya nan. Wa matta'anahum ilahi, Allah ka ba mu jin daɗi wanda yake cike da addini da imani har zuwa lokacin ƙarewar ajalinmu, ka samu cika da imani, ka tausaya mana kaburanmu su zamanto dausayi daga dausayin aljanna ranar tashi alƙiyama. Allah ka ɗaga darajojinmu, ka samu aljanna, ka tuka dausu da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya.